Ni ce mahaifiyarka ko?
Kuma na fi kowa sanin haka.
Tun na baka umarni da ka saki matarka sakin da babu komai a cikinsa. Ma'ana kai mata saki ɗaya, biyu, uku.
Umma lafiya? Me ta kuma yi kuma?
Bibiya ko bincikar abin da ya faru ba zai haifar maka da komai ba illa ɓacin rai. Don haka matsawar dai ni ce mahaifiyarka kamar yadda ka faɗa, ina son ka sake ta saki ɗai-ɗai har uku. Idan kuma ka ƙi, rashin yin zai ja maka ɓacin rai. Sannan kuma dole za ka zaɓa a cikin biyu, za ka zaɓi ɗaya, ko ni ko ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me Umma, me yake faruwa ne?
Kar ka ɗauki wannan zancen a matsayin zancen da zai iya zuwa ya wuce. Ka ɗauke shi a matsayin zancen da idan har ka bar shi ya wuce, to tamkar ka rabu da mahaifiyarka ne har abada.
Zancen banza, zancen wofi. Babu wanda ya isa ya zubar min da daraja da kima a idanun waɗanda suke kallo na da daraja. Idan kai wani yunkuri na sake matan nan, to ina mai tabbatar maka da cewa babu ni babu kai.
Wallahi kawo, ni ma ban san yadda al'amarin ya kasance ba. Kuma babu yadda za a yi in auri mata ina son ta tana so na, kuma in sake ta a ƙasa da wata guda. Allah, wannan abun yana ɗaure min.
To ka ji abin da na gaya maka, duk rintsi duk wuya kar ka sake ta, kaji na gaya maka, saboda wani dalili da bai saba shari'a ba.
Ni ina son dan Allah kawo ka shiga al'amarin nan domin a samu mafita. Dan Allah.
Babu damuwa, ka ji abin da na gaya maka. Ya kamata ki san cewa mutunci na da kima na sun kai su siya min mutunci a idanun mahaifan wannan yarinya. In har kina da matsala da ita ko ƴan uwanta, ai bai kamata a ce akan aurenta abin ya kare ba. Dan haka ki tunani, ya kamata ki tantance tsakanin gwanda da guna.
Yaya, ko zan rasa raina, ba zan taɓa lamunta ba, dole sai Sadiq ya saki wannan yarinya. Saboda ina da dalili na. Ina da dalili mai ƙarfi, kuma na tabbatar idan ka ji dalilin nan nawa, wallahi ba zai maka daɗin ji ba. Shi yasa na bari a cikina, amma gaskiya ni ban lamunta ba sai ya sake ta. Ban lamunce ta a matsayin surka ba, domin ina da dalili na.
Wallahi ba akan tafarkin gaskiya kike ba. Wannan hanyar kuma da kika ɗauko a toshe take. Ya kamata ki yi ƙoƙarin gyara ta. In ba haka ba, wallahi za ki haɗu da fushin Ubangiji. Domin shi aure gyara shi ake ba ɓatawa ba, amma ke babban burin ki ki ɓata shi saboda wata hujjarki da ba ta da madafa.
Yaya, ni fa nake da hujja. Ina da hujja ta mai kyau kuwa, amma lokacin faɗarta ne bai yi ba, shi yasa ban faɗa ba, saboda na tabbatar idan na faɗe ta ba za ka ji daɗin jin ta ba.
Mecece hujjar?
Lokacin faɗarta ya yi wuri.
Wanne wuri?
In lokacin faɗarta ya yi, zan faɗa, amma yanzu an yi wurin fafe gora. Shan ruwan cikinta kuma zai iya zame mana guba, ni da kai da shi kanshi Sadiq.
Na ji komai. Na ji bayanin Hajiya, na ji na kawu, kuma kai ma na ji naka. Amma ina so ka je ka tambaye ta.
Ta faɗa maka menene dalilin da yasa take nema ta kawo ƙarshen aurena da ni da kai.
Wannan shine
Ka ban kunya. Ka bani kunya mutuƙa da gaske a matsayinka na ɗan da na haifa a cikina. Har in baka umarni ka yi bijire umarnin da na baka saboda yarinyar da dai da na sanin haɗa zuri'a da ita a matsayinta na surukata. To ka sani, idan har baka bi umarnin da na baka ba, zan iya tsine maka albarka. Saboda haihuwarka ba ta da amfani kuma ba ta yi mini rana ba. In har zan baka umarni ka kasa bi.
Umma, tun da nake da ke, baki taɓa bani umarni face nawa ba. Amma wannan umarnin da kika bani ya min tsauri. Wallahi har cikin zuciyata ina son matata. Me zan je in faɗa wa Ubangiji na cewar ga laifin da ta yi min yasa na sake ta?
Oh, ni kake bawa bayani. Ya yi kyau, amma ina so ka sani, mutuƙar ka bijirewa umarni ba ka aikata abin da na umarce ka ka aikata ba, zan yi fushi da kai kuma zan sa ƙafa zan bar garin nan, zan tafi ƙasar Saudiya. Matsawan na bar garin nan ba zan sake waiwaye inda kake ba, kuma za ka yi da na sani a rayuwarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsakanin ni da kai babu wanda ya san gaibu sai Allah. Amma ina so ka fahimci cewa tsakanin Jamila da matarka akwai abin da yake gudana, akwai lauje cikin naɗi.
Kawu, lauje cikin naɗi kuma?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wannan al'amarin yana ɗaure min kai, Allah ya za a mana fi alkhairi.
Amin.
Amma wallahi kawu, Umma fa har cewa take sai ta tsine min idan ban sake ta ba. Dan Allah ka sa hannu a cikin wannan al'amarin ya zo ƙarshe.
Ka fita gaskiya, ko da so dubu za ta tsine maka wallahi ba za ta kama ka ba. Tunda ba ka yi wani abu na saba shari'a ba. Ba ka yi ba. Kai dai kawai shawarar da zan baka, in kuna tare da ita, duk abin da ka ga ta yi wanda hankalinka bai kwanta ba, ka yi ƙoƙari ka gaya mun, ni zan zo in ji meye dalilin yin haka. Kawai abin da zai faru ke. Yawwa.
Wato abokina, idan na lura da kai kwana biyun nan akwai damuwa da take damun ka, ko zan iya sanin menene?
Watan tabbas akwai abin da yake damuna. Mahaifiyata ce ta bani wani umarni mai nauyin gaske, wanda umarnin idan na bi shi zai taɓa lafiyata, zai taɓa jin daɗi na, zai taɓa walwalata. To na kasa sanin ya ce zan ɓullo wannan al'amarin.
Subhanallah. Ni dai shawarar da zan baka shine ka bi umarnin mahaifiyarka. Domin na san mahaifiyarka ba za ta taɓa ɗora ka akan wani abu ba daidai ba, kuma duk abin da kaga ɗan adam ya samu a duniya darajar iyaye ne, musamman ma mahaifiya. Ina ga kawai ka bi umarninta.
Amma idan ka ji umarnin ta bani, wallahi ba za ka yi saurin cewa kai tsaye in bi umarnin ba. Saboda umarnin yana da girman gaske.
Banda abinka abokina, ai na san mahaifiyarka ba za ta taɓa ɗora ka akan hanyar da bai dace ba. Ba za ta taɓa sa ka ka je ka bauta wa wani Allah ba ko kuma ta ce ka je ka yi zina. Saboda haka abin da za ta baka umarni a kai, na san malama ce, gidanku gidan addini ne. Duk abin da za ta gaya ma sai dan ta yi ƙoƙari ta gyara rayuwarka.
Haka ne, zan sake nazari insha Allah akan wannan al'amarin.
To da dai ya fi gaskiya, ya kamata ka yi nazari sosai.
To ba matsala insha Allah.
Sai mun yi magana.
To sai mun magana.
Yawwa, na gode.
In dai zuwa na ba zai zamo ya yi miki matsalar da kike ciki ba, bai kamata ki kira ni ba. Na zo in zuba ido na ga kukanki? Idan har kukan nake so, ya koma gida kalli fina-finai, zai fi min alkhairi.
Babu laifi don matsala ta zama abokiyar rayuwata. Ni ce na kirawo ki, amma na rasa ta yadda zan fara faɗa miki matsalata. Saboda takaicin da na tsinci kaina a ciki. Idan ko har abin da uwar mijina take ƙoƙarin yi ya tabbata, to tabbas ina cikin tarihin da za a fara jera sunana a cikin matan da auren su ya mutu suna cikin cin amarci.
Aure kuma ya halatta saki, amma fa baya ƙaunar saki matuƙar ba da wani babban dalili ba. Kuma ina so ki sani ƙasa da sama girgiza suke matuƙar aka ambaci saki. Don haka shawarar da zan baki, kar ki sake ki zama sila wajen girgizar sama da ƙasa.
Yaya, matsayina yanzu ina kyautata cewa shekaruna sun kai 40 da ɗoriya. Amma tun da nake da kai tsawon wannan lokacin, ba na tunanin akwai lokacin da ka zo min da wata buƙata ka tashi ba tare da na yi maka ita ba. Ban taɓa bijire maka ba. Amma gaskiya yaya, a wannan karan ina roƙon alfarma don Allah ka bar ni in yi gaban kaina.
Kin san cewa za ki faɗi haka shi ya sa kika banni na wuce gaba na je na nema masa auren? Muka zauna gemu da gemu da mahaifan yarinyar. Sai yanzu ne za ki faɗi haka? Me yasa baki dawo daga Saudiya kin zo kin wuce mishi gaba wajen neman yarinyar da zai aura ba?
Yaya, wannan shine kaddararta. Don haka ya zama mata dole ta ɗauka. Ta yi haƙuri ta tafi can ta je ta nemi wani ta aura, ta banni da ɗana, shine kwanciyar hankalin da ni da ita da kowa ma.
Jamila, yanzu yaushe kika zama mai taurin kai da zan zo in tsara abin da ya dace a zuri'an nan ke ki fito ki bijirce? Wato ke kina ganin isar ki ta kai da har zaki tsallake abubuwan da nake gindaya.
Yaya, gaskiya in dai akan wannan ne, to gaskiya sai dai kai haƙuri, na yi taurin kan saboda gaskiya ni ba zan yarda da wannan auren ba saboda ba ni da kwanciyar hankali. Gaskiya kawai ni a haƙura da wannan auren.
Me kike ga waɗannan maganganun banzan dobe? Ya kamata ki san tsakanina da ke akwai shekara 6 da na baki a rayuwa. Kuma da ke da ɗan da kika haifa dukkanku kuna ƙarƙashin umarnina ne sai abin da na ce. Kuma ba za a raba auren nan ba.
Ko kin ki ko kin so, kin ji na gaya miki.
Umma, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ki gafarce ni, ki kuma yi haƙuri da dukkanin abin da zan faɗa. Domin ko da ban ce komai ba, zancen haka yake a ko'ina, a kuma duk inda kika yi ƙoƙarin furta makamancinsa. Umma, dan Allah dan Annabi ina so in ji dalilin da yasa ba kya son aurena da ɗanki.
Kina so ki san dalilin da yasa bana son ɗana i zauna da ke. Yanzu ko zan sanar da ke. Saboda bana so jini na ya haɗa jinsi da fasika mazinaciya. Wannan shine dalili.
Idan kin jefe ni da duk kalmar da kika furta, biki ƙarya ba. Amma ki sani ke wace gudunmawa kika bayar gurin lalacewar tarbiyyata. Sannan ke ce mace ta farko da kika ɗauke ni kika fara kai ni gurin wani ɗa namiji domin ta sada ni da shi. Shin aikin lada kika yi ko kina da kamasho a zinar da na aikata? Amma ki sani idan kika kuskura kika fito da wannan kalmar duniya ta sani, ke duniya za ta fara zagi sannan ni.
Mara kunya, mara mutunci. To bari ki ji in gaya miki. Duk bakin nacin ki da maitarki ko gidanku gaba ɗaya zuri'a ku dangin mayu ne, babu ke babu zama a gidan ɗana. Dole sai kin bar min shi.
Amma bai kamata wanzami ya ringa gudun gashi ba, bayan ya san da cewa abincinsa a cikinsa yake.
Yauwa, sannu da zuwa ya Sadiq. Gwara da ka shigo. Yanzu ne ya kamata in buɗe maka duk wani sirri da aka duƙunƙune maka wanda ba a so ka sani. Domin na riga na san cewa aure na da kai ya riga ya zo ƙarshe. Domin ba za ka taɓa yarda ka zauna da duk wata mace mai hali irin nawa ba.
Ina son in gaya miki, mafi akasarin mata ba kowace suke zuwa duniya ta tafi salin alin ba, wallahi sai wacce Allah ya tsare. Kin ga dukkan waɗannan wayoyin da kike gani a hannuna? Sanin kanki ne kin san duk ciki babu mai sauƙi. Kuma ta cikin sauƙi dukkaninsu na mallake su, amma sai in kin iya takun ki.
Kamar ya kenan?
Akwai wata mata ana ce mata Hajiya Jamila Kano to Jidda. Ita ce take haɗa ka da manyan gwasaken masu kuɗi. Amma sai da sharaɗi, idan har kin yadda sai mu je wajenta. Duk abin da ka samu takan bata kaso 20 cikin 100. Sannan takan yi wa mutum biza ma ta kai shi ƙasashen Larabawa, ta haɗa shi da Larabawa, ka samu kuɗi mai tarin yawa.
Kai, ƙasar waje fa kika ce.
Kwarai kuwa.
Kai, banda dai ƙasashen waje. Ni kin san ko Kaduna ba zan iya zuwa ba. Ni dai kawai burina na samu kuɗi ni ma na sayi iPhone kamar yadda kike riƙe waɗannan manyan wayoyin a hannunki. To yanzu Zaliha, ta yaya za mu fara kenan?
Ai yanzu kawai hotunan ki kawai za a tura mata. Da zarar ta gani sai ta nemi alhajin birni ta haɗa ki da daidai da ke.
Ni fa tsoro nake ji gaskiya. Don in hakan ta faru sau ɗaya ba na fatan ta sake faruwa.
Ke dai bari. Kar ki samu damuwa. Ni dai burina na haɗa ki da Hajiya Jamila Kano to Jidda. Dukkanin wata buƙatar ki na tabbata za ta biya.
Kaya aka yi an
To yanzu dai gashi ki zaɓi wanda ya kika gani.
Sun yi ta yadda ake so. Sai dai kin yi mata bayanin komai ko?
Na yi mata bayanin komai kuma na san Maryam ba ta da matsala, ba za a samu matsala ba insha Allah.
Ai ba wai batun ta bada matsala ba za ta bada matsala ba, kin san sha'anin mutane. Wasu za su iya mancewa da yarjejeniyar da kuka yi da su, su zo su ci za su yi rubda ciki akan wani abu. Ta dai san da batun ka suna. Don haka batun rubda ciki ko cin amana babu shi.
Ba za a samu hakan ba, ni na sani saboda duk kin san ƙawayenmu 'yan amana ne. Na tabbata ba zai yiwu ta ci amanar mu ba insha Allah. Duk abin da kike tunani idan an yi an dawo za ta kawo kaso.
To ba laifi, kin san ni ma na fi son yin harka da 'yan amana saboda abin ya fi tafiya daidai.
Gaskiya ne.
Saboda kau da kara ni a gurina ba aiki ba ne, yanzu nan in kai min kan kara zan maka na itace.
Wannan haka yake.
Yawwa, saboda haka sai ku samu lokaci ku zo saboda akwai inda zan tura ta.
Hajiya Jamila Kano ta Jidda kenan. Uwar mara uwa. Mai uwar ma ke uwarsa ce.
Ai ba na ɗaukan business da wasa. Idan mutum yana yi ya zo mu tafi.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne, sai ku yi ƙoƙari ku shigo saboda na san in na kammala da ɓangaren ta zan tafi Saudiya.
Shikenan, mu ma ba gashi ba duk an fito da mu, ai da ba haka muke ba.
Kuna neman arziki ne kuma kun gamu da shi.
Gaskiya.
Zaliha ta yi min bayanin ki, kuma kin san ni ke da network. Don haka na nemi network mai ƙarfi na ɗora ki akan network ɗin Alhaji Sagir. Sabon kansila ne a ƙauye. Don haka idan kika kwantar da hankali za ki ci arziki. Kina ji da kyau? Sannan kuma kin ga text ɗina a wayanki ko?
Eh, na gani ya shigo.
Yawwa, to yanzu haka yana inda kika gani. Ɗaki mai lamba, ina jin na turo miki ko?
Namba 18 kika.
Yawwa, lamba 18. To, sai ki je ki same shi. Sannan ba na son ki ba da kanki, ki nuna ke mace ce mai aji. Kin gane? Kar ki yadda ki nuna kuɗinsa kike so. Kina nuna kuɗinsa ke so zai rena ki, sai ya baki kuɗin lokaci guda shikenan kin cire banki. Ja ajinki yadda za ki ji daɗin jan kuɗin ki san ranki, kin ji ko?
Na gode Hajiya, kuma duk abin da kika ce shi za a yi.
Kin wa kanki gata. Sauri ki je.
To.
Shikenan ta iya zuwa. A kina da kuɗin mota ko in baki?
Eh, akwai kuɗi da kuma shi.
To shikenan.
Na gode.
Sai a tsaye. Amma dai za ki je ki kintsa ko?
Eh.
Ba haka za ki tafi ba.
Ai zan koma ta gida in shirya sannan sai na ci.
Je a kashe kala ko? Allah ya taimake ki.
Ya san da zuwa.
Eh, Alhaji, ya gajiya?
Alhamdulillah. To ya ake ciki?
Masha Allah. Na fi turo maka da kayan nan, ka gani?
Na gani, to abin da ban gane ba. Shin wannan sabuwar kyankyasa ce ko ta kwana biyu?
Dal kuwa a leda. Don wannan ko tasha ba su taɓa ratsa ba, ballantana a musu ɗibar fasinja.
Irin wannan su ne suke gyara mutum.
A to. Shi ne kam.
Wannan karan sai dai ki kasa kunne ki ta jin ƙara alert. Don wannan karan ƙara alert ɗin da zaki dinga jin a cikin asusunki sai ya kusan fasa miki kunne.
Ai haka nake so. Matsawar ko zan ji alert. Ai ka san ba wasa.
Sai na cika miki akawun naki na asusunki dam da kuɗi.
Yawwa, ina jin saukar daloli a cikin account ɗina.
Wannan haka yake.
Ni kuma in ta sauko da kaya falla-falla a ledar su.
Allah ka ce in dinga shiryawa, ni kuma in ta an tiyo kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
Ana an tiyo mun sababbin iba. Hajiya Jamila Kano ti Jidda. Hajjaju. Hajiya Jamila Kano ti Jidda. Gaskiya ne, wannan karan ai ba wasa. Saboda kin san irin waɗannan din irin su ake buƙata. To yaushe za a shigo da su?
To ina ganin kawai mu bari da daddare sai mu shigo tare da su. Saboda an ce komai za a yi, a yi shi da lokacin da ya kamaci sirri. Saboda kar mu biyo rana a tare mu a hanya.
Dama kuma kin san an ce dare mahuta bawa. To mu amfani da wannan lokacin.
To ba laifi, za a yi haka. Za mu zo da daddaren.
Yawwa, to kuma wannan karan ma idan kika zo zan tattaro miki kuɗi in ƙara an tiyo miki su kafin ki ji saukar wa'ancan a cikin akawun.
Kar ka damu, ai kafa ta kafar daloli na.
Hajjaju.
Eh, Alhaji Sagir, to shikenan zan koma.
To babu komai.
Sai ka ji ni.
To sai na gan kuɗi.
Eh.
To babu damuwa. Sai kun dawo.
To, kun ga nan inda na kawo ku? Na kawo ku gidan sabon kansila. Wannan zaɓen da aka yi, Allah ya bashi na nasara ya lashe. Don haka ku kwantar da hankali, ku ja zarenku yadda kuke so. Idan fa ba ku iya ja ba, zai tsinke. Ku kwashi rabonku. Kun ji ko? Yawwa, don yanzu ne lokacin da za a ci abin da za a ci, daga zarar sun sauka ba abin da za a samu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum honorable.
Kai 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 kai.
Ai ga mu iso. Honorable, honorable.
Hajiya.
Eh?
Wannan dukan su kuka to tare?
Honorable, kana expecting baki ne bayan mu? Tare muke.
Amma Hajiya kin iya zaɓen kwarkwara.
Honorable, ai in dai zan ji dala to kullum ka dinga
A Hajiya ke mace ce.
Canji.
Amma a cikin matan ma kin iya zaɓe.
Ai ni ta daban ce.
Kai. Falle. Ta ji wannan diya sunan su.
A kuma wannan honorable sa gaya maka. Ni dai yanzu da wace zan koma.
A'a. Ai dukansu a nan zaki bar su.
Honorable, ai ba haka muka yi ba.
A'a. Ai zan miki ƙari.
Ai shine in dai kiɗa ya canza, to rawa ma za ta canza.
Kwarai kuwa, amma Hajiya kika ɗauki ɗaya ki koma da ita, ai kin yi awon gaba da zuciya ta ai.
Eh, honorable, honorable.
Hajiya. Hajjaji.
Honorable ɗan ba ƙara.
Ai zan ƙara miki kuɗi akan albashin da nake ƙara miki cikin wannan antiyo da nake miki ta gobe.
Shi kenan.
Kwarai kuwa. Bayan kuɗi na ƙari da zan yi miki, su kuma za mu zauna da su tare sai kowace ta ɗebi rabonta.
Honorable, honorable.
Ya kya zo da kwara kwara ne.
Honorable ɗan ba ƙara.
Ki ce za ki ɗebe su kuma duka ai
To shi kenan. Ga su nan dai combination. Sai mun yi magana. To, sai na gan ku ko? Masha Allah.
To sai fa zuwa dare za ki gansu jibi.
Eh?
Sai jibi.
Honorable, ni dai in ji alert.
A'a, ai kwarara ma kuwa. Ba. Ta kanki zan fara, ke ya sunan ki?
Sunana Maryam.
Kai! Sunan ku yayi kama da ke. Maryam. Ke kuma fa?
Sunana Jamila.
James Baby. Kai!
Sunan nake naku kamar ku kuka raɗa kanku. To yanzu tashi za mu ku je mu shiga cikin AC. Kun ga nan gurin zaman baƙi na ne. Idan suka zo zan ce musu ina tare da baƙi. Kin haka muke yi muka shigo Abuja hutu. Ku ɗago mu. Dan nan baƙi ke zama.
Maryam. Zaliha ko? Na yi da na sanin ki a rayuwata. Saboda ke ce ummul aba'isa azzalima kawai muguwa. Haka kawai kika ɗauke ni kika je kika haɗa ni da wannan muguwar matan da ta ɗauke ni ta lalata min rayuwata. Wallahi Zaliha na tsane ki. Na tsani rayuwarki ke ni ne ma wacce ma sunanta ya fara ma da farkon sunanki. Na tsane ta kuma bana fatan ma Allah ya ƙara gwada min fuskarki a rayuwata. Saboda ke muguwa ce. Ina zaman zamana kika ɗauke ni kika je kika haɗa ni da wancan azzalumin matan. Duk ke ce ummul aba'isin jefa ni cikin masifa. Kuka ɗauke ni kuka je kuka lalata min rayuwata. Kuɗin da na je na samo babu abin da suka amfanar da ni. A ƙarshe sai na dama da na sani. Kuma wallahi daga yau sai yau. Zaliha ko a lahira ba na fatan Allah ya haɗa ni da ke, kuma ko a hanya kika gani kika ƙara kiran sunana sai na miki wulaƙancin da har ki koma ga mahaliccinki ba za ki manta da ni ba.
Har shi kenan sai ki ji aka za ku kare a talauci kullum a cikin talauci. Aikin banza wacce ba ta san arziki ba. Banza ga daman ba a cikin arziki ake ba.
Dole ne waɗannan dalilan da kika faɗa min ba za ki amince da auren ba. Kina da hujjoji amma ba masu tasiri ba.
Dama ni dalili na shine bai kamata mu zauna da ni da ita a gida ɗaya tana a matsayin sirikata bayan na san menene ya faru a baya. Shi yasa.
Daman sana'ar da kike aikatawa kenan? Abin da kike yi kenan? Eh lalle kina da hujja kuma dole ne ki faɗi haka. To amma ina mai tabbatar miki da cewa yarinyar nan babu inda za ta je, tana gidan nan. Saboda tana ɗauke da juna biyu. Me kike tsammani yau idan muka kori yarinyar nan a gidan nan? Kin yi tunanin mutunci na? Kin yi tunanin me mutane za su faɗa? Duk wannan bai zo ƙwaƙwalwarki ba. To ina so ki san babu inda za ta je, a gidan nan za ta zauna, a gidan nan za ta haifa. Kuma dole ɗan da ta haifa ya zama ɗaya daga cikinmu. Ko kin ƙi ko kin so.
Kai haƙuri yaya. Na yi nadamar abin da na aikata. Allahu ba zan sake ba. Na ga ishara a kaina. Duk zagaye-zagayen da zan yi, da duk abin da zan yi. Allah ya nuna min iyakata. Gashi yau ta dawo gidana. Zan kwashi sakamakon abin da na aikata. Ku yi haƙuri, ku yafe min dan Allah. Taya ni roƙon Allah ya yafe min kurakurai.
To abin da za ki yi kenan. Mu ‘yan adam ne, kuma ke jininmu ne, namu mai sauƙi ne. Ki roƙi yafiya a wajen Ubangijinki ya yafe miki kurakuranki. Da fatan kuma ba za ki ƙara tunanin yin abin da ya wuce ba. Wannan shine abin da ya dace. Amma yarinya tana nan a cikin gidan nan, kuma duk wata ƙiyayya, duk wata gaba, duk wata tsana ki daina nuna mata. Allah ya zaunar da ita a cikinmu, a cikinmu za ta haihu, a cikinmu za ta ci gaba da zama. Maganar da zan gaya miki.